Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya. Kashi na 13. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gigita da tashin hankali ne ya ziyarci kowa yayin da wani irin yanayi mai kama da suma na ji ya ziyarce ni. Lokaci ɗaya yayin da sauran ma hakan take, sai a hankali na ji su Alhaji Baffa suna salati, amma daga nan ban ƙara gane komai ba. Zuwa jimawa na tashi a firgice, ɗakin ba kowa, da gudu na fito ina kuka, na tarar da 'yan gidan duk a waje, kowa da shiri, ga su Murtala a tsaye. Bangaje su na yi na isa ga babban dukkan ga babban yaya, dukansa na shiga yi ina kuka. Wallahi ba haka ba ne, Umma tana nan tana nan. Janye ni ya Dija ta zo za ta yi, ya hana ta, da ƙyar na daina dukansa, na faɗa kansa ina kuka, kai ka ce uwata mahaifiya ce ta rasu. Tunda kowa ke kuka shi sai yanzu ya ji hawaye ya zubar masa, da sauri ya share, ya saka na miƙe da uniform ɗina ya sa ni a motar, sannan shi ma ya shiga. Ranar kowa da shi aka tafi, ba a bar kowa ba sai 'yan mulkin gidan, saboda wulakanci ko mace ɗaya bata biyo mu ba. Hajara ma motar su Iyo ta shiga, dan ko kusan shi ma ba za ta zo ba. A motar ma kan kafarsa na kwanta har Allah ya kai mu. Sannan tara na dare ta kusa, sallar magariba da isha suka ja burki suka yi, sannan suka shigo ciki har an haɗa ta, fuskar ta aka buɗe mana. Allah sarki, tamkar tana murmushi. Kuka sosai mama tai a nan ta kwana a gabanta tana kallon ta. Washe gari tun 7 aka yi mata sallah, aka kai ta makwancinta gidanta na gaskiya na gaskiya, duniya kenan. Kwanan Umma 7 muka dawo gidan duk ba daɗi, haka kowa ya sauya don rashin Umma ba ƙaramin gibi ba ne a ahalinmu. Mun daɗe ba mu saba da rashin ta ba, sai da ma aka dawo da su ya Dija ba gidanmu sannan muka ɗan saki. Bayan Umma ta 40 haka babban yaya ya koma, sai dai gidan ba mai gane inda su ba mai gane ina su Hajiya Fulera suka saka gaba, amma yaran su muna tare ko da za a musu faɗa. Bayan Umma ta yi wata 7 Alhaji Baffa ya saka ranar su ya Hadija masu biyar, ciki har da ya Hadiza ta kawo bazawari, dan ba a ce mata saurayi ba. Alhaji Bukar gashi DKK abin ban kyamar gani, amma ta ce ta ji ta gani. Shi ma Alhaji Baffa ya amince mata, aka sa ranar da ita. Murna kamar ta kashe ta, dan yana ji da ita, gagata yana nuna mata, kuma ya kashe mata kuɗi, yana kashe mata kuɗi ita da babarta, shi yasa idan su ya kulle akan shi. Sai dai ya Fatsima shiru har yanzu, amma baba kullum ya ce tana lafiya, shi yasa hankalin mu ke kwance. Baffan mu ya dawo zaman gida, ya yi ritaya, amma ba ruwansa da kowa, ba shi da abokan hira sai mu, sai Alhaji Baffa da Kawu Nuhu. Dama su Kawu Iro suna nan da halin su, sai fatan Allah ya gyara. Sirrin da ke kaɗan da ne da Hajiya Fulera ba wanda ya san shi sai ita. Yau biki saura sati 2, gashi an yi hutun makaranta jiya, sai murna muke. Ɗinki muka tafi karɓa har magrib ta mana muna can Zurat ba mu dawo ba. Ya Ashirin ne na ga ya tsaya da mota a bakin shagon. Dariya na kwashe da ita, na kalli ya Nabila na ce, "Ya Nabi, kin ga can me ya biyo ki?" Dan kar a masa kasassaɓa, ya riga ya kulle kunkuminsa. Zaro ido suka kamar na watsa musu yaji. Me ya hakan kuma kuke min kallon bakunta? Mun shiga uku na dama haka kike? Waye ya daure kunkumin nasa? Baki na murguɗa musu, wancan mana, na nuna ya Ashiru. Kunne na ya Adija mata kama. Na dama haka kike, kina magana kamar wata yayar mu. Kwacewa ne malamai kyar fa nake kallon kowa. Bari ma ku ji, Nana ba kalar ku bace da kwanyarta. Ina kaiwa nan na fito a shagon ina dariya. Ya Ashiru, ka biyo kayanka ne, kar mu maka wasa da shi. Baki ya riƙe yana mazurai. Ubanki dama baki da kunya, baki da kunya. To ba kayana na biyo ba, babban yaya ya dawo ya tarar baki nan, shine ya kaɗo ƙeyata. Ina masallaci ina addu'a, ya ce na zo na ɗaukar masa ke. Kin ga ba ni na biyo kayana ba, shine da yake tattala nashi wanda sai nan gaba zai samu, shine ma shi ne ya ce na zo. Kin ji yadda aka yi. Dariya ne su ma suka zo suka shiga, muka ɗauko hanyar gida. Daidai wani restaurant babban yaya ke saya min ice cream muka zo. Ihu na sheƙa da sauri, ya taka burki ya yi gefen titi. Duka ya kawo min, na matsa jikin murfin motar. Ke baki da hankali, zaki kashe mu da shegiyar mu da ke kamar ta gyare. Dariya ne, ba mai mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Ya Ashira, ice cream zaka siya min a nan, babban yaya ke siya mini. Hararta yayi, ba zan saya ba, ko ni babban yaya ne.
Ya kunna motar muka tafi. Ana buɗe masa gate, dama gidan kamar rana don hasken fitilu na daban ne. Babban yaya na hango a jikin wata mota shi da amaryar tasa, yana sanye da jeans da t-shirt, sun masa kyau. Ita kuma tana sanye da riga atamfa da mayafi kamar wata 'yar budurwa. Tun kafin ya gama fakin na zunduma ihu ina rushewa da kuka. Kan ya tsaya fuskata kamar ta yi ja, kamar wadda aka bugun tsiya ko aka mammara. Yana tsayawa na fito da gudu na nufe shi, shi ma da hanzari ya karaso na faɗa jikinsa. Rungume ni jikinsa har rawa yake. Na waye ya taɓa min ke? Faɗa mini. Ɗaukowa ne na taɓa baki kamar zan faɗi abin arziki, kamar zan faɗi abin arziki. Na ce ba ya Ashiru ba ne muka zo wucewa ta wannan wurin masu ice cream din, shine na ce ya saya min, wai sai ya dungure min kai, wai ba zai siya ba. In ma cikin babban yaya gare ni sai dai ya zube ko ya zo ya saya min da kansa. Da na ce ya taimaka sai ya ce na sauka na bar masa mota, duk abin da zai same ni ya same ni, in ya so ka mutu da in bai so ka mutu. Da yake suna bayana su ma sun fito, kowa aka ya ɗora hannu suna mamakin magana ta. Baran ma ta gefe, wato Anta Hajara, wadda ta zama kamar sumammiya. Fuska ta ya tallafa hannu biyu ya shiru, kin ji zan saya miki ko ma menene. Kai kuma dan bakul sai dai kaga zubewar ciki akan matarka, amma ba akan ta ba, kuma ba abin da zai same ta bare na mutu. Ya zuba masa rankwashi ya ja hannuna muka wuce mota. Da kansa ya buɗe min na shiga, sannan shi ma ya shiga muka fice a gidan. Jip dip suka ji an dip suka ji an faɗi. Da sauri suka juya sai suka ga ashe Anta Hajara ce, sai zara ido take kamar an kama ɓarawo. Dama ba shiri take da kowa ba, hakan yasa ba su kula ta ba suka wuce. Sai a hanya sannan suka fara dariya. Ko da suka ba wasu mama labari su ma dariya suka yi, dan abin baka cewa ni ce na faɗa. Ko Baffa da ba komai yake wa dariya ba, sai da shi ma sai da ya dara yana kaɗa kai. Kayan ice cream ya man da alawa kala kala, sannan muka dawo gida. Ya wuce ya tarar da masifa na jiransa, da ƙyar ya ƙwace kansa ya shige ɗaki. Ganin haka ta gama masifar ta ita ɗaya, sannan ta wuce ɗakin ta ta shiga wanka. Da ke ba ta da zuciya sai ta shirya da rigar baccinta ta biyo shi. Ya kwanta kenan ta shigo yana jin ta, ta kwanta a jikinsa. Murmushi dama na san haukar ta banza ce, ba inda abin za shi, musamman da abin yake dare ita kuma ya fi so ya fi komai daɗi a wurinta. Yau ba bacci ya faɗa a ransa. Ile kuwa sai wajen 2:30 ya kwaci kansa ya kwanta yana jin ta tana ta mita wai ya fiye rangwanta. Banza ya mata dan shi bai taba gamsuwa da ita ba, yana dai biya mata tata buƙatar ni. Ni da ita kuwa ban ƙara yarda mun haɗu ba, dan in ta gano ni tun daga nesa take yanko mini da kuwa. Don haka da gudu nake canza hanya ina mata gwalo. Ana gobe kamu aka shirya tafiya lalle, amma kowa ya ki biya min. Dama gidan ya cika da kowa, daman gidan ya cika da kowa da kowa an hallara. Babban yaya na hau nema can ɗakin Iyo na samo shi, suna magana ganin raina a ɓace ya riƙo hannuna. Rayuwar yayanta wa ya taɓa min ita ne? Baki na tura masa. Ba lalle duk suka ba lalle duk suka tafi suka banni ba, amma an rasa mai biya mini har amaran ma sun ma yi tafiyar su. Kuma tuna ya riƙe, mu je na kai ki, za su gane ba su da wayo in muka haɗu. Da murna ta muka shigo sai gidan lalle can fage. Dama can muke zuwa tun muna tsohuwar unguwarmu, shi yasa sun san mu mun saba. Kuma a ƙofar gidan ya tsaya muka fito. Samarin layin sun masa zuru suna kallon haɗuwa ta musamman. Je ki kira min mai lallan na yi magana da ita da kaina. Ina juyawa sai ga yayarsa ta fito. Ana a'a na tsiwa yanzu nake tambayar ina ta waje na ne, aka ce min banda ke za a wa. Shi ne nace to ba wanda zan yi wa kuwa a gidan nan ma a gidan kuwa. Yawwa ya Aisha, ga yaya na ya ce na kira mai lallan tun daga ki shikenan. Fuskar ta washe ta ce babban yaya ne da kansa, ai na gane ka, sunanka ya iso ni tuntuni. Dan murmushi yayi, hakan yayi ga ta nan a mata na ta yafi na kowa kyau. Ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗi ya mika mata. Karba tai tana baka da matsala da hakan, amma ba ciki za mu shiga ba. Na yi aure, ga gidana can, a can za mu je na yi mata ba tare da kowa ya gan mu ba. Kawai dai ka kawo mata abinci don na san ita yar gayu ce, ba komai take ci ba. Baki da matsala, a dai fito min da ita. Ya shiga mota ya koma, mu kuma muka wuce gidan nata. Kurkur da dilka ta mun, sannan lalle ya ja, sai wani simple shi ba purple, sai wani simple shi ma simple shi ba purple ba, ba pink ba, ba pink da shi ba, ba pink ba da shi aka yi madadin bakin. Bayan la'asar na fito kamar amaryar. Ni ma fa fata ta yi wani mugun kyau, sai laushi da ta kara. Har wanka ta sa na yi sannan ya zo ya ɗauka ta. Ai babban yaya kasa gane ni yayi da kyau, shi kansa ya yaba da yanda na yi ba ma Ba ma da muka zo gida ai amaran har da dungure min kai sai da babban ya sai da dungure min kai suka yi, sai da babban yaya ya shigar min sannan suka bar ni. A ranar da daddare muka je gyaran kai, wannan ai muna da yawa, sai kasuwa ma muka yi, amma an ga kala kalar gashi. Washe gari aka sha kamu, mun sha an kwallas a gidan aka yi komai, dan Alhaji Baffa ya hana wani shagali, ya dace a yi komai a gida amma banda waje. Hakan yasa sai dare aka watse. Da safe tun wajen 9 'yan ɗaurin aure sun fara cika gidan, abokan kowa da ƙawaye da manyan mutane, iyaye da 'yan ƙauye duk sun zo. Su Hajiya Fulera ma suna nasu taron ba suna nasu taron daban. Kaji gulma. Ina saka kaya ƙarami ya shigo, "Babban yaya na kiranki." To na ce, amma matsalar ban tambaya ba yana ina, matsalar ban tambayi yana ina ba. Sai na wuce fat ɗinsa, sai da na shiga sannan na ga bai ciki, ba su ba ne a ciki. Ashe kawayen Anta Hajara ne sun cika ɗakin, sai shisha suke sha. Mamaki ne ya kama ni, amma sai na daina. Nasa za ta iya mu'amala da kowa saboda yar masu kuɗi ce ita, yar masu kuɗi ce ita ma kuma su ma da gani babu tambaya. Ido suka zuba min kamar su cinye ni. Hakan yasa na juya zan fita, muka yi karo da ita. Baya ne zan raba ta na wuce, sai ta tare hanyar. Wani kallon yan iska ta shiga bina da shi. Karamar karuwa, ya dai ko an biyo shi nan ne a ƙara lallatsa masa jiki, dan na san a jikinki dai babu abin latsawa, tunda dai dan breast ɗin bai wuce kuli ba, dan tara kuli dan tara sisi, amma a haka yake taba maza, har wani rawar jiki suke in sun taba ki, ko na ce in ya taba ki, dan na lura ke naki karuwancin iyakan sai ya tsaya, dan kin ga yafi kowa haɗuwa ko. To bari ki ji, ba za ki taba hada makwanci da mijina ba, dan iya nawa ne ni ɗaya, kuma na masa farraku da mata, musamman ma ke. Alƙawarin nan na kakanni sai dai ya kashe kowa ciki har da ku. Ni ban ga ta inda kika isa a namiji kamun ki ba, ko da yake tsammani ake jikin naki zai haɓaka nan gaba, ba a san na kashe shi ba. A haka zaki ta zama inda kike masa kamu, kuma ko fensil bai shiga bare in garman namiji irin mijina. Wani irin dukan maganganunta suke min. Dama wannan mara hankalin haka take, kalla yadda take zai ne ya mijinta yake a gaban ƙawayenta, da alama to halinta kenan. Ture ta na yi zan wuce, ta dawo da ni bayan. "Malama, sake ni ko na kula ki ne." Hannu ta ɗaga za ta mare ni, na riƙe. Kula kuma dan ni dan in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Wannan fuskar sai dai hannun mijinki ya taba, ba dai naki ba. Kuma ki rubuta ki aje, yau sai na kwana da mijinki ko da kuwa a bola ne. Na yarfar da hannun nata na fita. Wai amma na jinjina mata rashin mutunci. Tsabar yadda zuciyata ke tafasa ban nemi kowa ba, na wuce wajen Iyo. Ba ta ma ɗakin nata, ba ta ma ɗakin nata, ba ta ma ɗakin. Na kwanta kan kujera. Alhaji Baffa ne ya shigo. "Nana ta, me yake damun ki haka? Kowa na waje, ke kina ɗaki." "Baffa, kamin wani abin mana." "Menene shi, yar lele?" Na tashi na zauna ina kallon sa, na ce, Ko me na ce kamin zaka mini, zan miki mana. Faɗi kawai, Aishatu. Iyo na kalla, na maida kallon shi gare ni. Ni ma ka ɗaura min aure da babban yaya. An gama, yar lele, amma karatun ki fa? Kin san dai muddin aka ɗaura miki aure da shi ba zai bari ki fita zuwa wata makaranta ba. Na aminta, Baffa, ai na yi karatu wanda Allah ya bani. Na gode, inda rabo da hannunsa zai kai ni makaranta. Shikenan Aishatu. Ya tashi ya fita. Kwanciya ta na koma ne, gabana na mugun faɗuwa, ƙirjina har wani ɗagawa yake. Dafa ni akai, na ɗago na ga Iyo ce. Zama tai tana cewa, "Aisha, ke fa kika nema, dan haka kar ki damu, ni ma ina bayan ki, amma ki kula, kin san kan ki sa kin sa kanki a uku." Tashi ne, wallahi ko a 100 na sa kaina na sa na sani, kawai ku cika min burina. Kaina ta dafa. "Allah ya miki albarka, tashi maza ki koma cikin mutane." Dariya ne na miƙe na fito. Ya Amina na hanga tana bawa su Walida wani abu a leda. Da gudu na karasa ta bayanta na warce ledar na zura a guje. Kanta ta dafe tana duban su. "Sai ku haƙura, uwarku ta ƙwace." Dariya suka yi, "Za mu bi ta ta ba mu." Suka watse a guje. Dariya ta yi ta wuce, suka bi ni. Ban san sun zo ba, na ji an kama min riga. Tsayawa na ina dariya. "Ku tsaya mu raba, ko da alawar madara za a shanye ba ni." Babban yaya da su Abdullah ne suka zo wucewa, yana sanye da manyan kaya, shadda gezina ce har da babbar riga, amma ta gayu da ake yi yanzu. Bai ganna ba saboda jan magana. Na ɗaga murya sosai, "Angon yau." Tsayawa suka suna waiwaye na, na ɓuya ciki har ciki. Yara dariya suka yi, shi kuma ya girgiza kai suka wuce, amma ya san waye a wajen, ya san waye a wajen. Ɗaurin auren an gama na kowa, sai Alhaji Baffa ya kalli baffan mu ya mika masa kuɗi rafa 5 yan dubu dubu, ya karɓa. Sannan ya kalli kawu Nuhu, "Ku ɗaura wa Nana Aisha da Habibullahi aure." Kallon kallo suka shiga yi. "Ku ɗaura mana."
Lasifikar tamkar an ƙara mata zaƙi sanda suka fara. Babba yaya ya ji kamar an ɗura masa ruwa a kunne. Anya kuwa daidai yake ji, ba bata aka yi ba a waɗanda za a ɗaura wa auren? Ai ba shi. Amma ina, yana tsaka da wasu ya ji Fatiha, sai fuskokin abokansa da ke kallonsa suna dariya. Tashi ɗaya ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi, dan ya ga mutane sun zagaye shi kamar shi kaɗai aka ɗaura wa aure a wurin. Hannu kala kala ya shiga gaisawa da su, ana masa Allah ya sanya alkhairi. Kankace kwabo labari ya watsa gidan nan gidan. Al'ajabi ya cika gidan. Ina can cikin yara muna rabon alawar madara, na ji an shaƙe ni ta baya. Watsar da ledar ne na riƙe hannun ko ma waye dan yaran suka watse suna kiran iyaye. Da sauri ya Hasiya ta watsar da kayan hannunta ta karaso iya karfinta ta sa ta ƙwace ni da hanzari. Ina nishi na koma bayanta na kankame ta ina numfashi da kyar. Sai sannan na ga ashe Anta Hajara ce. Wani sanyi ne ya tsirga min har kafata, wato aikin gama ya gama shi ne ta ji ta zo ta kashe ni ita kuma ko. Ya Hasiya ce ta daka mata tsawa cikin ɓacin rai ta ce, "Dalla malama, kina hauka ne da zaki mata wannan shakar, ko kuma ita ta ɗaura wa kanta aure da mijin naki? To bari ki ji, wannan haukar taki ba inda za ta kai ki a nan gidan, kuma ki gwada ma hakan, ki gwada mata haka a gaban shi kiga ya za ku kwashi." Kasa magana ta idan ta shaka kawai sai ta fara daure-dauren ashir tana hauka. Da sauri antin mama ta karaso ta janye ni zuwa jikinta. Wani kallon wanin ta watsa mata, nan da nan ta sa ni gaba zuwa cikin gida. Ita kuma aka barta da su ya Hasiya da ƙyar ƙawayenta da Hasiya da Hajiya Fulera suka janye ta zuwa ɓangaren Hajiya Fulerar, dan tabbas su ma abin ya bata musu rai. Can ƙuryar daka antin mama ta sa ni, "Kar ki kuskura ki fito, na faɗa miki, ki zaman ki a nan." "To antin mama," na faɗa ina fashewa da kuka. "Ki yi shiru, ina zuwa." Ta fita. Kuka sosai na shiga yi, amma wallahi ban san dalilin yin sa ba. Tana fita ta tarar yan uwan Hajar da suka zo sai zage-zage suke, amma kirmisisi mama ta hana kowa tankawa, kuma hakan bai aka ba mai kula su. Daga baya ma sai suka tattara nasu ya nasu suka tafi can ɓangaren Hajiya Fulera suka dora daga inda suka tsaya. Ana ta zuga ta, ita kuma tana daɗa hawa. Bai biyo sahun angwaye ba zuwa ciki ya zame ya kira ya Husaina da ya Hasiya suka zo can inda ya gaya musu. Tun daga nesa suka tabbatar yana cikin farin ciki. Wasu mukullai ya ba su, ya nuna inda za su buɗe da kansu za su san me za su yi. Sun yi mamaki, amma karɓa suka yi suka je can gidansa suka buɗe inda ya gaya musu suka shiga shashin. Tsantsar mamaki ne ya kama su ganin komai na kayan ɗaki a ciki. Duddubawa suka yi sannan suka fito. "Usaina, wannan kayan kuwa ba Abba ne ya tanade su ba?" "Gaskiya ya Hasiya, ni ma na yi tunanin hakan, amma me yasa to ya nuna mana tun yanzu da dan a yanda aka yi auren ya san ba yau za ta tare ba." "Haka ne Usaina, ina ga ya nuna mana ne ko in mun ji za a siya mu ce akwai." Tafawa suka yi, haka ne kuma. Suna shiga suka tarar Iyo na ta rawa wai burinta ya cika, dan bakin ciki sai dai ya mutu. Mutane da yawa dariya suke, amma banda matan kawo Iro, su sun so a ce yarsu ɗaya ta aure shi, ita ma ta gaji wannan dukiya. Ya Sadiq da ya Ismail ke ta liƙi, sai ga ya Ashir shi ma ya shiga taya ta rawar yana baza babbar riga cikin kwalliya ta gani ta faɗa. Amaran suka fito nan da nan aka ɗau hankalin mutane aka zagaye su ana ta hotuna. Daɗi ya ishi Iyo. Alhaji Baffa ne ya shigo har cikin gidan ya gansu, karewa kowa kallo yayi, ya ce, "Ina Nana?" "Tana ɗaki," yaro mata faɗa. Kamar ya za a ɓoye ta kamar an yi abin munafurci? Ina uwar tata ne? Ko da yake tana aiki. Ke Hasiya, Mabaruka, Fatima, Amina, ku shirya min ita, ita ma ta fito yanzu ta shiga cikin yan uwanta. Ai kayanta su waɗannan ma amaren shirin ba su wa'ina amaren ma shirin ba su iya shi ba. Buɗa ya Mabaruka ta an gama, tsoho mai ran ƙarfi kuma ka faɗi gaskiya. Je ka zauna yanzu zaka ganta kuwa. Ina nan inda antin mama ta barni suka shigo da sauri na tashi ina zara ido. Ƙarasowa suka yi fuskar su ba rahama. Na zata Alhaji Baffa ya faɗa musu abin da na yi ne. Ganin zan fashe musu da kuka sai suka kwashe da dariya. Ya da Fatima ta ce suna na matan aure an shiga sahun mu shekara mai zuwa war haka mun ɗau ɗanmu. Wani razanannen kallo na musu kamar mara wayo, sai kuma na rushe da mugun kuka mai na bayan na faɗa gadon. Dariya suka shiga. Ya Mabaruka ta zagayo ta zauna kusa da ni ta dafa ni. "Ke, daina kuka mana, ai burin mu yau ya cika, don haka ba kuka zaki ba. Tashi maza ki wanka, kin ga amaran can a tsakar gida amma babu ke. Alhaji Baffa har ya fara faɗa." Share fuska ta na shiga yi, sannan suka tasa ni na yi wanka. Kayana suka tattaro suka zaɓo wani shegen material da aka min doguwar riga sky blue.
Ne da ratsin dark blue sai walwali yake. Da kansu suka shirya ni, kwalliyar ma da kansu suka yi mini dan sun iya dama, musamman ma ya Hasiya, har shago gare ta. A gaban madubi suka tsaida ni. "Kalli kanki Nana," ya Husaina ta faɗa a hankali kamar mai tsoro. Na ɗaga kai na kalli madubin. Ni kaina banda na san kaina da na ce ba ni bace wannan zan kaɗai diyar baiwar Allah. Gaba gaba suka taso ni zuwa tsakar gida. Ya Allah rai, haka mutane suka yi min, amma sai da suka wuce can inda su Hadija suke nan suka kai ni. Alhaji Baffa farin ciki ya kama shi, ya yi murmushi, sannan ya bar wurin. Siya Ashir ya bar wurin. Siya Ashir ne suka zo nan fa flasha waya ta fara aiki. Dukkan abin da ake ƙirji na tara tara yake duka. Ina tunanin haɗuwa da babban yaya. Na san wallahi sai ya ci ubana, dan zai sa ni, dan ya san ni ce na ce a min aure. Har yamma can sai gashi ya shigo gidan. Wuf na tashi zan gudu, ya Hadija mata riƙe ni a dole na zauna, amma tamkar zan yi fitsari a wando nake ji na. Su Walida ne suka janyo ni shi. "Big Uncle, zo ka ga antina na ta zama queen."